To ke in ban da abinki, daga kawai kin ga na zo na yi magana da mutum, sai ki ɗauki wata amana ki ɗauka ki bashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In dai ku haka ne, ya zama dole ki gaggawan nemo shi, domin ko ba ɗan gwamna ba ne. Bai kuma haɗa alaƙa da gwamna ba.
Ki yi ki kawo wanda kike so, idan har ba kya so ki koma gidan jiya.
Ban san kana nema na bayan labai. Da na sani, ni da kaina zan kawo ƙafata in zo in same ka.
Masu laifi irin ka ba su taɓa kawo kansu wajen hukuma ba. Yanzu ma da ka san za a kamo ka, da ka gudu.
Yallaɓai, ba zan gudu ba. Ranka dai, ina son magana da kai in ba damuwa.
Faɗi maganar ka.
Ka tashi ka haɗa ni da wata yarinya, ji nake baban ta wani babban mai kuɗi na, ashe ba haka ba ne ba.
Ka sani ko babanta shine aiji na ƙasar nan?
To Allah malam, nayi magana da ita, ta gaya min babanta ɗan sanda ne.
To mu da ba mu da wani aiki sai kiran ruwa, in muka yi wata kwashashshiyar kwaɓas, ba mamaki su zo ta yi mana rana.
Kuma ka tabbatar masa da cewar tana asibiti a kwance?
Na gaya masa.
To amma me yasa har yanzu bai ƙara kiran Hamra ba?
Ba mamaki ya fita batunta ne.
A'a, ba gaskiya ba ne, likita.
Idan har abin da likita ya faɗa ba gaskiya ba ne, to me yasa bai sake neman ta a waya bai kira ta ba?
Amma fa wannan shine abin da za mu je mu bincika.
To wa kike so?
DG.
DG, DG. Ai DG ba suna ba ne. Kina da hotonsa?
Eh.
Ba nan ga.
Yallaɓai, in ka je gida ka ce ina gaishe da yarka Nana, ka ce DG yana gaishe da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Subhanallah.